Ina son shan kofi da safe. Idan kana so ka ba wani labari, "Ina son shan kofi da safe," da Turanci ya za ka ce? Ko kuma kana so ka ce ma wani, "Za ka iya kira na kowane lokaci," da Turanci ya za ka faɗa? Idan kana so ka iya wayannan Turancin, to ka tsaya kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe, domin abin da zaka koya su ne guda biyu na ƙarshe. Yau za mu koya sentences guda uku na Turanci. Na farko shine "They are learning how to swim." Suna koyon yadda za a yi iyo, ma'ana yadda za a yi fito a cikin rafi ko kuma a cikin ruwa. Suna koyon yadda za a yi fito a cikin rafi ko kuma a cikin ruwa. They are learning how to swim. To, wanda za mu yi magana kan shi, ta yaya za ka ce idan za ka ce ma wani "Ina son shan kofi da safe," da Turanci sai ka ce "I like to drink coffee in the morning." I like to drink coffee in the morning. I like to drink coffee in the morning. Ina son shan kofi da safe. Ka taya mu liking wannan video kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na koyon Turanci. Sa'an nan kuma ka share mana wannan bidiyon saboda 'yan uwa ma su samu kallon abin da kake kallo. Sai kuma sentence na ƙarshe, "You can call me anytime." You can call me anytime. Za ka iya kira na a koma wani lokaci. Za ka iya kira na a kowane lokaci. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu, wannan kuma shine zauren mu koyi Turanci. Ina mana barka da wannan lokaci kuma ina mana fatan alkhairi. Sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Kar dai ka manta ka like mana wannan bidiyon, ka sharing kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na koyon Turanci a kyauta. Sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Bye bye.